أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وميزه بالعقل وشرفه بالإيمان. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammaci yau. Kamar yadda muka saba, ana gabatar da wannan nasiha ne, akan gayyato malamai daga wurare daban-daban, amma kasancewar wannan karon ba a samu wa'annan malaman da ake buƙata ba, don haka muka ga idan ba a samu gaba ɗaya ba kuma kada a rasa gaba ɗaya. Ya kamata mu yi amfani da abin da muke da shi da abin da ke tare da mu don tunatar da kawunanmu akan al'amari na addinin Musulunci. A yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi zamantakewa ta addinin Musulunci. Shi addinin Musulunci addini ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi a duniya gaba ɗaya. Don haka addinin Musulunci yana hukunci ne a cikin duniya gaba ɗaya akan ɗaiɗaikun mutane ko kuma akan taron mutane. Idan kai kaɗai ne addinin Musulunci yana tare da kai, wajibi ne ka bi dokokin addinin Musulunci. A cikin gidanka ma addinin Musulunci zai maka hukunci a cikin gidanka, haka nan a garinku, haka nan a ƙasarku, haka nan a yankinku, haka nan a duniya gaba ɗaya. Don haka dole ne ya zamana mun faɗakar da kawunanmu akan hukuncin zamantakewa da kuma iri yadda zamantakewa take ta addinin Musulunci. Duk zamantakewar da ta saɓa wa karantarwar addinin Musulunci, wannan zamantakewa ce wanda take zamantakewa iri ta dabbobi. Za ka ga wanda ya fi ƙarfin ɗan uwansa ya cutar da ɗan uwansa, ya zalunci ɗan uwansa, ya shiga hurumin ɗan uwansa, saboda babu doka, babu umarni, babu hani. Amma ita zamantakewa ta addinin Musulunci ita ce zamantakewa wanda take tsaftatacciyar zamantakewa, zamantakewa wanda take da tsari da ƙa'ida da kare hurumin mutane da sauran halittun Allah Maɗaukakin Sarki gaba ɗaya. Kuma rayuwa akan irin wannan zamantakewa, Allah Maɗaukakin Sarki yakan saka waɗanda suka yi irin wannan rayuwan da sakayya wanda take lada mai ɗumbin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum yakan shiga aljanna ta hanyar kyawawan halayensa da ɗabi'unsa, aljannar da wanda yake yakan kwana nafila ya wuni da azumi ya shiga wannan aljannar. Wannan mutumin kuma bai wunin azumi, bai kwana nafila, amma kuma su je su shiga aljanna iri ɗaya. A sai ba yawan ibada ba, kyawawan halaye da ɗabi'u masu kyawu sukan gadar wa mutum samun darajar ɗaukaka a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya zo a wani hadisi wanda Jabir ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake cewa: "Inna ahabbakum wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama ahsanukum khuluqa, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yawmal qiyama الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lallai wanda yake mafi soyuwa a cikinku, wanda ya fi kusanci a gare ni ranar tashi alƙiyama wurin mazauni, Annabi ce shine wanda ya fi ku kyawawan halaye.
Amma wanda na fi fushi da shi a cikinku, wanda ya fi nesa da ni a mazauni ranar tashi alƙiyama, to shi ne wanda yake duk asarsaruna, waɗanda suke masu yawan cika baki, masu yawan saci faɗi. Mutum ne idan aka masa laifi guda ɗaya, sai ya ƙaro laifukan nan ya ce an masa laifi 10 ko fiye da haka. Idan ya yi alkhairi guda ɗaya, sai ya yinƙa yaɗawa akan ya ma mutane alkhairi 100 ko fiye da haka. Yana ƙoƙarin a yabe shi akan abin da bai aikata ba. Haka nan waɗanda suke almutashaddiquna, masu yaɗa maganganu waɗanda suke marasa tabbas, masu alfahari, masu cin fariya. Haka nan kuma almutafaihiquna, masu girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk wanda ya siffantu da waɗannan siffofin, to yana nesa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tashi alkiyama, kuma cikin waɗanda Annabi ya fi ƙi, wannan mutumin yana daga cikinsu. Allah tsare mu. Don haka ita rayuwa, kyakkyawar zamantakewa ba yana nufin sai an zauna, ka zauna da mutumin da ba zai taɓa yin kuskure a rayuwarsa ba, ba zai taɓa yin abin da zai ɗan sosa maka rai ba. Ba wannan ake nufi ba. Don idan ka ce haka, ba za a taɓa samun irin wannan mutumin ba. Ko kuma ya zamana akwai wata al'umma wanda wannan al'umma ashe kwata-kwata ba sa kuskure a rayuwarsu, ko wata ƙungiya cikin ƙungiya ashe wannan ƙungiyar ba su da illa ko mai ƙanƙantar wannan illar. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan aka ce kyakkyawar zamantakewa, maƙwabci da maƙwabci, kai kana iya aikata abin da maƙwabcinka bai so, shi ma yana iya aikata abin da baka so, yana iya ɓata maka rai, kai ma kana iya ɓata masa rai. Amma a duk lokacin da aka samu wanda yake da kuskure, yakan karɓi kuskurensa, sa'an nan kuma ya nemi afuwa akan kuskuren da yi. Shi wanda kuma aka neme shi da yi afuwa, yakan ba wanda ya kuskure uzuri, ya masa afuwa, ya nema masa gafaran Allah. To idan aka samu mutane waɗanda suke abokan zama suna da ire-iren waɗannan halaye da ɗabi'u, to za a samu kyakkyawar zamantakewa. An samu abokan zama waɗanda suke na kirki. Amma samun wanda bai da laifi a rayuwarsa, babu wannan mutumin. Don Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk." Da Allah ya so, da ya sanya duniya gaba ɗaya a zamanto al'umma guda. Iri abin da nike so, irinsa ne kowa yake so a duniyan nan. Abin da ban so kuma irinsa ne kowa bai so a duniyan nan. Amma Allah ya ce, "Wala yazaluna mukhtalifin." Mutane ba za su gushe ba suna masu saɓani. Allah ya ce haka nan ya halicci mutane. A daidai lokacin da kake ganin kai abu kaza shi ka fi so, shi ka fi sha'awa a rayuwarka, shi ka fi buƙata a rayuwarka, a daidai wannan lokacin wani kuma abokin zamanka watakila ko maƙwabcinka a gida ko a kasuwa ko wurin aiki, shi kuma wannan abin ne ya fi ƙi a rayuwarsa. Sawa'un wannan abun ɓangaren abinci ne, ko tufafi ne, ko abun hawa ne. Misali, a daidai lokacin da kake ganin kai watakila wance kaza ta maka, kana buƙatar ka aure ta. To wani kuma a rayuwarsa idan ka kawo masa magana aure ma faɗa za ku yi. Bai buƙatar aure a rayuwarsa kwata-kwata, sawa'un cikin maza ne ko mata. To don haka ba zai yiwu mutane su zamanto abin da wannan yake so dole wane ya so wannan abun ba. Amma sai ka ba wannan mutumin uzuri. Ina fata an gane abin da Hausawa suke cewa duk ɗan adam tara ne bai cika goma. Wannan kalima ce wanda take da faɗi, ko kuma take da wahalar ganewa. Idan aka ce ɗan adam tara yake bai shiga 10, mutane da yawa ba sa iya gane cewa menene ake nufi. Wai idan ka ƙirgo ƙasusuwan haƙarƙarin ɗan adam, za ka ga na ɓangaren hagu akwai naƙasu, akwai tawaya guda ɗaya, wanda ita ce aka ɗauko aka halicci annabi Nana Hawwa'u, ko ba haka ba? To don haka wa'annan haƙarƙarin ɗan adam sai ka ga wannan ɓangaren guda tara ne, bai shiga 10. To sai ka samu wannan tawayar ta tawayar haƙarƙari, sai ka same ta a tare da ɗan adam. Don haka wajibi ne mu rinƙa baiwa junanmu uzuri, sa'an nan kuma mu rinƙa wa junanmu abuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsawatar mana akan mutumin da idan ka masa laifi ba zai yafe wannan laifin ba. Allah ya ce, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ay yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da aka ma yarsa Nana Aisha ƙazafi, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taso da wannan ƙazafin, wanda ya ƙirƙiro wannan ƙaryar, shine wanda yake ɗan uwa ne ga Sayyidina Abubakar. Sa'an nan kuma Sayyidina Abubakar ya taimaka masa a rayuwarsa fiye da yadda ake tunani. Shi mabuƙaci ne, bai da wadata, bai da hali. Sayyidina Abubakar kusan shi yake riƙe da rayuwarsa ta ɓangaren ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Amma duk da haka ya zo ya musgunawa Sayyidina Abubakar, ya jefe ‘yarsa da ƙazafi, kuwa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya ce ya rantse wannan mutumin ya yanke duk wani alkhairin da zai masa. Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ɗan adam tara ne bai shiga 10. Ku duba girman laifin da wannan mutumin ya aikata. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefe ta da ƙazafi. Sa'an nan kuma ‘yar Sayidina Abubakar kuma ƙazafi na zina. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ce tun da dai musulmi ne, ba za a ce ba zai yi kuskure a rayuwarsa ba. Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum, wato ma'abota falala a cikin ku kada su rinƙa rantsuwa ayyuto ulul qurba, ba za su sake taimakawa waɗanda suke makusanta ba, wal yatama wal masakina wal muhajirina fi sabilillah, ko marayu ko a waɗanda suke miskinai. Wataƙila a ce to ba ɗan uwanka ba ne, amma miskini ne mabukaci, kada ka yanke alkhairin da kake masa saboda ya ma laifi. Wal muhajirina fi sabilillah, waɗanda suka yi hijira dan neman yardan Allah, wal ya'fu wal yasfahu, su yi afuwa, su yi afuwa, wal yasfahu, sa'annan kuma su kawar da wannan tunani a cikin zukatansu. Wato al-isfahu shine ka goge tarihin wannan laifin a cikin kundinka. Ko da ya sake wani laifin a gobe, to idan ma za ka hukunta shi sai dai ka hukunta shi da laifin da ya gobe, ba za ka sake tunatar masa da laifin da ya jiya ba ko shekaran jiya. Dama ranan ka yi abu kaza na ƙyale ka, ka yi abu kaza lokaci kaza na ƙyale ka. A'a, baka yi isfahu ba. Bayan ka yi afuwa ka yafe, sa'an nan ko ka goge zancen gaba ɗaya. To Allah Maɗaukakin sarki ce haka nan mutanen kirki suke. Wal ya'fu wal yasfahu. Allah ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wai shin ko ba kwa son ko Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muku? Idan ka ce kai duk wanda ya maka laifi ba za ka gafarta masa ba, to shikenan kai ka fi kowa ma laifuka. Ba wani wayar garin Allah da za a yi a ce ɗan adam bai saba wa Allah ba ta fuskar haƙoƙin Allah ko haƙoƙin ƴan uwanka da makamantansu. To don haka kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake mana afuwa, yana so ya ga mu ma muna wa junanmu afuwa.
Allah ya ce ka tausaya wa waɗanda suke a ban ƙasa, sai wanda yake sama shi kuma ya tausaya maka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Don haka a duk lokacin da aka samu mutane suna fahimtar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara halittar junansu, ka san kai ma kana kurakurai, to dole ne ɗan uwanka ɗan adam shi ma zai yi waɗannan kurakura. To idan kana fahimtar haka, to za ka zamanto abokin zama wanda yake na alkhairi. Amma idan ka munana wa mutane fahimta, ka yi kuskuren fahimta, kana ganin kaman duk abin da mutum ya yi ganganci ne yake yi. Idan mutum ya nuna wa bai son abu kaza, ka ce wane ne bai son abu kaza in ba dai kawai renin wayo ba? Ba zai yiwu duk abin da kake so kowa ya so ba. Don haka duk yadda aka yi, wani lokacin a magana, wani za ka ga a ɗabi'arsa bai son yawan ma magana. To idan za ka cika shi da surutu, tashi zai iya barka. To dole ne ka yi la'akari da irin rayuwarsa shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Allah ya kwaɗaitar da mu zuwa ga aljanna. Yace wannan aljannar kuma faɗinta kaman faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai ne, kowane mutum zai samu aljanna guda ɗaya. Amma wannan aljannar an tanada ta ne ga waɗanda suke masu taƙwa, masu tsoron Allah. Allah ya ce idan ko kana son ka san waɗanne ne masu tsoron Allah, masu taƙwa, su ne waɗanda suke allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, suna ciyarwa, suna ba da dukiyansu ko iliminsu ko kuma ƙarfinsu ta fuskar addinin musulunci, taimakawa duniyar musulmai, fis sarra'i wad dharra'i, a lokacin da suka samu cikakkar wadata ko kuma suna cikin ƙuncin rayuwa. Wal kazimin al ghaiza, sa'an nan kuma sukan haɗiye haushi a duk lokacin da aka cutar da su, ba za su riƙe mutum a cikin zuciyarsu ba. Wal afina anin nas, kuma suna afuwa ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana son mutane waɗanda suke ga afuwa, ga haɗe haushi, sa'an nan kuma ga kyautatawa. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, idan mutum ya maka abin da bai ma daɗi a rayuwanka ba, to sai ka masa afuwa, sawa'un wannan mutumin ya nemi afuwarka ko bai nemi afuwarka ba. Wataƙila bai sani ba ya aikata abin da ya ɓata maka rai, ko ya faɗi kalimar da bata maka daɗi ba bisa ga kuskure, rashin sani. Idan ka jira irin wannan mutumin ya zo ya baka haƙuri ko ya fahimci kuskurensa, a yaushe zai fahimci kuskuren da bai sani ba? To amma sai ka masa afuwa, bayan ka masa afuwa kuma ka manta da wannan maganar gaba ɗaya. Idan ko da da gangan ya maka, ka masa afuwa, ka manta da wannan maganar, musamman ma idan ya zamana ya fahimci kuskurensa, ya baka haƙuri. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ka sake kyautata masa kuma da abin da za ka iya. Mutum ya ɓata maka rai, kai kuma ka masa alkhairi. Don haka idan muka fahimci haka, kowa ya fahimci haka, ya ajiye haka a cikin zuciyarsa, to lalle wannan mutumin za ka ga ya tada zurriya wanda take kyakkyawar zurriya. Don waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u, kyakkyawar zamantakewa, akan gaje ta ne, ‘ya'ya sukan gaje ta ga iyaye. Hakanan kuma talakawa sukan gaje ta ne ga shugabanninsu. Hakanan ƙanana sukan gaje ta ga manyansu. Idan ya zamana mai gida yana da kyakkyawar zamantakewa da mutane, yana da kyawawan halaye da ɗabi'u, To ‘'ya'yansu za su taso da ire-iren waɗannan halaye. Hakanan idan shugabanni suna da ire-iren waɗannan ɗabi'u, to za ka ga al'ummarsu za su musu ɗa'a da biyayya, sa'an nan kuma su ma wannan al'ummar za su koyi waɗannan halaye, saboda su ‘ya'ya gobe za su zamanto su ma iyaye. Waɗanda suke talakawa gobe sukan zamanto shugabanni, waɗanda suke ƙanana gobe sukan zamanto manya. To idan aka gadar wa juna ire-iren waɗannan kyawawan halaye da ɗabi'u, za ka ga al'umma gaba ɗaya ta zamanto al'umma ta alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Haka nan kuma a kowane lokaci ana buƙatar abokin zama ya zamana kada ya rena wa abokin zamansa ko ta wani fuska ko ta wani ɓangare, saboda hakan yakan jawo, ta hanyar ka rena masa, yakan jawo ka munana masa, ka ɓata masa rai. Kai kana ganin abin da bai taka kara ya karya ba, amma shi kuma a rayuwarsa ba abin da yake cin masa rai kaman ka taɓo wannan gefe. Ina fata an gane. Haka nan kuma ko da laifi ne, zunubi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada a aikata wannan zunubi, to kada ka yi la'akari da ƙanƙantar wannan zunubi. A'a, ka yi la'akari da wane ne ya ce kada a aikata wannan zunubi, wane ne ya ce kada a aikata wannan zunubi. Idan ka fahimci haka, to za ka gane cewa ashe zunubin komai ƙanƙantarsa yana iya halakar da wanda ya aikata wannan zunubi. Misali, ko da ga ɓangaren ka kira mutum da sunan da bai ƙauna, ko kuma irin sunayen da ake sa wa mutane banda sunansa na asali, sai ka ga an zaɓo wata suna kuma an maƙala masa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ce, ya ku waɗanda kuka imani, kada waɗansu ɓangare na mazaje su rinƙa ma wani ɓangare na mazaje izgilanci ko ba'a. Haka nan ma su ma mata, kada ɓangare na waɗansu mata su rinƙa ma ɓangare na waɗansu mata izgilanci ko ba'a. Ta iya yiwuwa wanda kake masa izgilanci ya zama na ya fi ka matsayi a wurin Allah. Ko kuma a'a, kana ganin yau kai kake da wadata, kai kake da mulki, kai kake da lafiya, to gobe sai Allah ya canza wannan yanayin gaba ɗaya, ya zama na shi wannan mutumin shi yake da wannan wadata, shi yake da wannan arziki, shi yake da mulki, kai kuma ka koma Allah ya maida ka a matsayinsa na da. Mace tana ganin a'a, mijinta yana da hali, yana da wadata, ita tufafin da take sawa zani na 20,000, 40,000. Maƙwabciyarta kuma mijinta bai da hali, wataƙila zanin 1,000 ne ko ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan. A daidai lokacin da take ganin ita ta samu zani na 1,000 har 1,500, tana jin daɗi da wannan tufafin, ita kuma ta dinga cewa kalle ta, wai da wannan abun take tsalle ita kuma. A'a, ba daidai ba ne. A wannan lokacin ya kamata taya ta murna, kai aiko wallahi wane ya yi ƙoƙari, wannan kayan sun yi kyau da ke, sun karɓe ki, to za ta ji daɗi a cikin ranta, ko ba haka ba? To wannan an samu kyakkyawar zamantakewa. Amma idan ya zamana kuma tana kushe ta, ita tana ganin ta samu abu mai kyawu, ita kuma ta zo tana kushe ta saboda Allah ya fifita ta a kanta, to Allah Maɗaukakin Sarki yana iya sa reshe ta juye da mujiya. Don haka wajibi ne mu yi hattara. Bayan mu mazaje mun faɗakar da kawunanmu, mu shigo cikin gida kuma mu faɗakar da iyalanmu, mu faɗakar da ‘ya'yanmu, musamman haƙƙin maƙwabtaka. Su mata ba kamar maza suke ba, mafi yawa an ce maza sun fi hankali. To Allah ya sa mu yi amfani da wannan hankalin mu yi aikin da ya kamata mu yi.
Kada ya zamanto kuma Allah ya ba mu hankali, amma ya zama na matan sun fi mu kuma aiki da hankalinsu ɗan kaɗan ɗin, mu da muke da hankali da yawan ba mu yi aiki da wannan hankali mai yawa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah ya ce, "Wala talmizu anfusakum," kada kuma ku rinƙa cutar da kawunanku. "Wala tanabazu bil alqab," kada ku rinƙa jefa wa juna al alqab, laƙabobi na sunaye. Ba sunan da ake kiran wannan mutumin ba, kawai sai a maƙala masa wani suna. To ta iya yiwa kana ganin kamar wannan sunar wataƙila ba wani abun damuwa ba, shi kuma wannan abun yana sosa masa rai. Waɗansu mutanen idan aka sa musu ire-iren waɗannan sunayen bai damunsu, amma wani mutumin idan ka sa masa wannan sunar, ka kira shi da wata suna ta daban ko ta sana'arsa ko wani abu makamanci haka, to hakan yakan ɓata masa rai. Don haka mafi kyawu ka kira shi da sunansa, sa'an nan kuma ka kira shi da sunan babansa. Ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah, ko ka kira shi da sunansa ka haɗa da sunan babansa. Kada ka kira shi da sunansa kuma ka haɗa masa da wani suna kuma wanda bai so. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Sa'an nan waɗannan abubuwa da muke lissafawa dole ne ya zamana kowane mutum yana la'akari da su. Duk yadda kake ganin kai ka wadata ga mutane, ko kuma a'a kai ka fi ƙarfin abu kaza, to akwai abubuwa da yawa waɗanda ba a wadatuwa a gare su. Kana buƙatar taimakon mutane a kowane lokaci. Dan Allah Maɗaukakin sarki ce, "Wa khuliqal insanu da'ifa." Dan adam mai rauni ne. Tun tasowarka kai kana da rauni, kafin ma a haife ka har zuwa lokacin da za a haife ka, kullum kana kan taimakon mutane. Ba za ka daina buƙatuwa zuwa ga taimakon mutane ba har sai ran da aka binne ka a cikin kabari. Don zuwa a je a binne ka a cikin kabarin ma da taimakon mutane ne. Ba za ka tashi da kanka bayan mutuwanka ka je ka kwanta a cikin kabari ba. Sai an ɗaga ka an sa a kan wuyan mutane, sa'an nan a je a sa ka a cikin ƙasa a binne ka. To ya za a ce mutum yana ganin kamar shi ya fi taimakawa mutane? Kafin ka taimakawa mutum guda ɗaya, mutane sama da 10 sun taimaka maka. A kowane lokaci ka yi la'akari. Waɗannan halaye da ɗabi'u da muke magana, za kowanne zai saukar da su ne akan ɓangarorin nan kaman guda 12. Abu na farko, ɓangaren Allah Maɗaukakin sarki mahaliccinmu. Wajibi ne ka mu'amalanci Allah Maɗaukakin sarki da kyakkyawar mu'amala, da irin ɗabi'un da ya tsara maka. Kada ka taɓo ɗabi'un da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta maka ka yi mu'amala da su a rayuwarka. Ka ɗabi'anci Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'unka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai a gabanmu yanzu, amma sunansa tana nan tana wanzuwa, darajarsa tana nan tana wanzuwa, kalamansa suna nan suna wanzuwa, addinin da ya kawo mana addinin yana nan yana wanzuwa. To da haka kula da wa'annan addinin da Annabi ya kawo mana, da sunansa, da kuma darajarsa, da mutuncinsa, da ɗaukakarsa, ka rinƙa kare masa wa'annan a duk inda kake. Wajibi ne wannan a kanmu. Hakanan kuma iyayenka, wajibi ne ka mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala. Hakanan kuma mala'ikun Allah, su ma wajibi ne ka mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala. Kada mu manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka san ka ci tafarnuwa ko wani abin da yake mai wari, to kada ka je ka shiga masallaci daga cikin masallatanmu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda abin da mutane suke cutuwa da shi, mala'iku su ma suna cutuwa da shi.
A sai wannan warin da mutane ba sa so, haka nan mala'iku su ma ba sa son wannan warin. To matuƙar za ka aikata abin da zai cutar da mala'iku, to ka taɓa huruminsu. Saboda mala'iku Allah Maɗaukakin sarki ya lizimta musu zamantakewa da mutane. Akwai waɗanda Allah ya wajabta musu kullum suna tare da al'umma, ko ma ɗaiɗaikunmu ko ma taronmu. To idan za ka rinka aikata abin da zai cutar da waɗannan mala'iku, misali ka rinka fitar da tsiraicinka, mala'ika yana daga cikin abin da zai cutar da mala'ikan da ke tare da kai, ka rinka fitar da tsiraicinka ba inda ya kamata ka fitar ba. A inda ya kamata ka fitar, ka shiga bayi, za ka yi wanka da makamantansu. Wannan dama su mala'ikun su da kansu sun sani. A wannan lokacin suka ɗauke kallonsu daga barinka. Amma inda bai kamata ka fitar da tsiraicinka ba, ka fitar, to ka cutar da mala'iku. Haka nan aljani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarnin cewa idan za mu yi tsarki daga fitsari ko bayan gida, kada mu yi amfani da abin da yake ƙashi. Ƙashin nan da muke ci mu jefar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yakan sanya wa aljani kuma nama a wa'annan ƙasusuwan, sai ya zama to nan ne abincin su yake. To a lokacin da ka ɗauko ƙashi ka goge najasa da wannan ƙashin, to ka cutar da abincin aljani. Ina fata an gane. Idan za ka shiga bayi, nan ne mazaunin aljani da shaiɗanu, ko ba haka ba? Nan ne mazauninsu. To kai baka ganin su, su kuma suna ganin ka. Suna da matansu da ƴaƴansu da sauran abubuwan arzikinsu. Kada ka rena bayi ka ga ɗan ƙaramin bayi, a'a, su aljani yadda Allah ya su a ƙanƙanin guri sai ka ga wato gari guda ɗaya ne a daidai wannan gurin, haka nan suke rayuwa. To shi yasa annabi ya ce idan za ka shiga bayi sai ka shiga da ƙafar hagu, sa'an nan kuma sai ka karanta addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Idan ka karanta wannan addu'ar, to ka nemi izini a gare su, kuma ka sa Allah Maɗaukakin sarki, ka roƙi Allah ya kare ka daga sharrin su. Su da kansu sun sani ka ma kanka kariya, ba za su taɓa ka ba a yanzu. Amma idan ka zo kawai ka keta hurumin su, ka shiga ba tare da addu'a ba, bi ma'ana baka sanar da su ba, ta iya yiwa ba su kintsa ƴaƴansu ba, sai ka taka ɗan aljani. Zai ƙyale ka a wannan lokacin? Kowa aka taka masa ɗa ba zai bari ba. To su ma suna da haƙƙoƙi a kanmu. To dole ne mu yi kyakkyawar zamantakewa da su. Suna nan suna yawo a cikin duniya, mu muna yawo a cikin duniya. Su ma haka nan haƙƙinsu ne su yi kyakkyawar zamantakewa da mu. Sun san ba ma gani. Ko da mun yi bisa ga kuskure ba mu sani ba, mun aikata musu abin da bai gamsar da su ba, abin da ba sa so, to su ma sai su ɗaga mana ƙafa. Sai su ɗaga mana ƙafa. To an samu kyakkyawar zamantakewa. Haka nan ga iyaye, haka nan kuma iyaye za su yi irin wannan kyakkyawar zamantakewa da ƴaƴansu. Wajibi ne su kiyaye wa ƴaƴa haƙƙoƙinsu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Haka nan ƴan uwanka waɗanda suke ƴan uwa na jini, wajibi ne ka kula da haƙƙoƙinsu, ka yi kyakkyawar zamantakewa da su. Haka nan matanka ko kuma ita mace mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya leƙa cikin wutan jahannama. Da ya leƙa cikin wutan jahannama sai ya ga mata su suka fi yawa. Don haka annabi ce ku mata ku yawaita sadaka, mafi yawan mutanen wuta ku ne. Sai wata mace take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna kunna takfurna al-ashira, ko kuna butulcewa zamantakewa, ba kwa kyautata zamantakewa ga mazajen ku. Wannan butulci na zamantakewa ya sa Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa su suka fi yawa a cikin wuta.
Haka nan waɗanda suke wato makusanta, ‘yan uwa waɗanda suke dangi guda, wajibi ne su ma kai kyakkyawar zamantakewa da su gwargwadon yadda hali ya hukunta. Haka nan kuma waɗanda suke maƙwabtanka, nan ma gwargwadon yadda hali ya hukunta, sawa'un musulmai ne ko waɗanda suke ba musulmai ba, duk addinin Musulunci ya ce mu'amalanci juna da kyakkyawar mu'amala. Ɓangare na ƙarshe shine ɓangaren dabbobi. Ka kula da haƙƙin Allah, manzon Allah, mala'ikun Allah, an gane ko? Aljani, sa'an nan kuma iyaye, ‘ya'ya, ‘yan uwa, mata, haka nan kuma waɗanda suke dangi, maƙwabta, sa'an nan kuma haka nan wanda yake ba musulmi ba, haka nan kuma dabbobi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata mace ta kama mage, ta kulle wannan mage a cikin ɗaki, ta hana magen nan abinci ko abin sha. Magen nan har ya mutu da yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta a wuta, saboda haƙƙin mage. Wata kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a cikin Bani Isra'ila maziyaciya ce, karuwa ce daga cikin karuwan Bani Isra'ila. Amma kawai da Allah ya mata gaman katar, rana tsaka tana tafiya kawai, sai ƙishin ruwa ya dame ta, ta ratsa ta je ta shiga wani rijiya, ta samo ruwa ta sha. Tana fitowa sai ga kare yana lallake a bakin wannan rijiya. Ta ce, ai ko lalle wannan karen abin da ya koro ni na zo na shiga rijiyar nan shi ya koro wannan kare. To shi kare kuma bai da halin shiga rijiya. Sai ta ciro takalminta guda, ta shiga ta ɗebo ruwa, ta riƙe wannan takalmin da bakinta, ta hauro wannan rijiyar, ta zo ta ba kare ya sha. Annabi ya ce dalilin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata dukkan zunuban da ta aikata na karuwanci da ma wanda ba na karuwanci ba, sai Allah ya sa ta aljanna. Sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ashe akwai aiki ne na samun lada a ɓangaren dabbobi ma? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk abin da ke da ɗanyen hanta, idan ka taimaka masa za ka samu lada. Don haka idan muka ɗabi'antu da ɗabi'u na Musulunci, za ka ga a kowane lokaci, kowane ɓangare na halittun Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su haƙoƙinsu. Kuma za ka ga mun iya zama da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta kyautata zamantakewa ko mu'amala ga kowane abu. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qatlata ko? Wa idza zabahtum fa ahsinu dhibhata wal yuhidda ahadakum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Idan ma wani ya aikata abin da ya cancanta a yanke masa hukunci na kisa, to a kyautata wannan kisa. Idan yanka dabba za ka yi saboda cin nama ko makamancin haka, to ka kyautata wannan dabbar. Annabi ce ta yadda za ka kyautata wannan dabbar shine ka watsa abun yankan ka yayi kaifi sosai. Yanka ɗaya ka gama da wannan dabbar. Kada ka bar abun yankan ka ya zamanto bai da kaifi, ka ta wahal da wannan dabbar, ta daɗe tana jin wahalar yanka. Annabi ce baka kyautata wannan dabbar ba. Allah ya hore mana dabbobi su zamanto mu sarrafa su yadda muka ga dama, su zamanto abincinmu, su zamanto tufafinmu, su zamanto abin laftawa kaya. Ba daidai ba ne ka ɗauko dabba ka lafta mata kayan da ya fi ƙarfinta. Haka nan shi ma ɗan adam ka aza masa wahalan da ya fi ƙarfinsa, ba daidai ba ne. Dabba ma ba a yadda ba bare ɗan adam. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ce, wa laqad karramna bani Adama. Duk wa'annan bayanan za mu fi mai da hankali akan haƙoƙin ɗan adam, saboda da ‘yan adam ka fi rayuwa, ‘yan adam kake gani a kowane lokaci a gabanka, da su kake hulɗa, ko ba haka ba? To amma banda su akwai sauran halittu da yawa, dabbobi, su ma suna da haƙoƙi a kanmu, wajibi ne kuma mu kyautata mu'amalar mu da su. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Don haka idan muka yi la'akari da waɗannan haƙoƙin, kowa ya ba waɗannan ɓangarori guda 12 haƙoƙin da ya kamata ya ba su, to insha Allah wannan mutumin ya zama na wanda yake da kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar zamantakewa da abokan zamansa. Kai ma kai haka, makwabcinka shi ma yi haka, to za ka ga gaba ɗaya an samu kyakkyawar zamantakewa. Wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu, sai aka zo ana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Suka ce wance kaza ta rasu, kuma ita wance kaza ga kullum azumi take yi, da dare kuma takan kwana nafila, babu bacci da dare, da rana kuma ba cin abinci saboda ibada, amma kuma tana cutar da makwabtanta. Ya al'amarin yake ya manzo sallallahu alaihi wasallam? Annabi ce a yanzu nan da kuke magana tana cikin wutar jahannam. Duk wannan yawan azumi da yawan nafilfilun bai hana ta shiga wutar jahannama ba saboda cutar da makwabta. Don haka wa'annan haƙoƙin suna da ƙarfi matuƙa, suna da ƙarfi matuƙa. Idan ba mun takura zukatanmu ba, muka danne zukatanmu, muka sa su su aikata abin da addini yake so ba abin da zukatan suke so ba, to lalle fa abun akwai matsala. Sa'an nan kuma lallai wajibi ne idan mutum yana so ya zamanto yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, kyawawan halaye, to lallai ya zamana ya tattara waɗansu ɗabi'u a cikin rayuwarsa. Kamar ya zamana yana da kunya a rayuwarsa, ba mutum ne wanda yake mara kunya ba, bai jin kunyan kowa, a'a, mutum ya zamana a ɗabi'arsa yana da kunya. Haka nan kuma mutum ya zama mai riƙe sirri, ba wai sai abin da kake so kaɗai za ka riƙe ba, idan abin da bai so ba ka so ya zo sai ka yaɗa shi, a'a, idan ɗan uwanka ya gaya maka sirri to ka riƙe masa wannan sirri. Yaɗa sirrin ɗan uwanka ba da izininsa ba, ba da yardarsa ba, yana daga cikin manya-manyan kurakurai. Cikita alkawari, mutum ya zama yana cikawa ‘yan uwansa alkawari. Kada a san ka da saba alkawari, idan ka ɗau alkawari ka cika. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma ka yawaita neman gafaran ‘yan uwanka, ka yawaita neman gafaran Allah. Kamar yadda muka yi bayani a baya, wato kurakurai suna da yawa, wani lokacin ka sani, wani lokacin baka sani ba. To duk da haka ka rinka neman afuwar ‘yan uwa bisa ga abin da ka sani da ma abin da baka sani ba. Haka nan shi ma Allah ka rinka neman gafararsa bisa ga abin da ka aikata ka sani ka aikata laifi da ma abin da baka san ka aikata ba. Sa'an nan kuma haƙuri, mutum ya gina kansa da rayuwarsa akan haƙuri. Haƙuri na zamantakewa da mutane, haƙuri na sauƙi nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka na ayyukan ibada, haƙuri na barin abin da yake sabon Allah, haƙuri kuma na ɗaukan musiba idan ta faɗo maka. To duk waɗannan ɓangarori na haƙuri mutum ya kasance ya tattara su a cikin zuciyarsa. To daga nan za ka samu sanyin zuciya.
Za ka ji zuciyarka ta faɗaɗa, a shirye kake duk wani laifin da aka maka za ka yafe wannan laifin. Ba za ka kwana da fushin wani a cikin zuciyarka ba. To wannan ba kowa yakan iya samun wannan ba, sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi babban rabo. Ka zamana kana da gaskiya a bakinka. A duk lokacin da za ka faɗi magana, ka zamana wannan magana ta gaskiya ka faɗa. Ka yi aiki kuma da gaskiya. Haka nan riƙe amana. Idan aka damƙa maka amana, a zo a tarar da wannan amanar kamar yadda aka baka, haka nan kuma ka mayar da amana kamar yadda aka baka. Wa'annan abubuwa gaba ɗaya sun yi ƙaranci a rayuwarmu ta yau. Mutum ya kame harshensa daga ƙarya, haka nan hasada. Hasada ita ma ta yawaita a duniyar yau. Za ka ga ‘yan kasuwa suna wa juna hasada, ɗaliban ilimi suna wa juna hasada, ma'aikata suna wa juna hasada. Ɗan uwanka, maƙwabcinka musulmi, wataƙila ma ‘yan uwantaka ta jini ma akwai, amma idan kuna harka kai Allah Allah kake harkarsa ta karye. Idan kana maƙwabtaka baka ƙi ba, idan kana da hali, musiba ta faɗo masa, ya ɗaga gidansa zai saida ka sayi wannan gidan, in dai akwai hali. To wa'annan duk nau'uka ne na hasada. An samu daga cikin magabata, wani malami yana maƙwabtaka da wani hamshakin ɗan kasuwa. Haka nan aka ci gaba da rayuwa, a kwana a tashi, wannan ɗan kasuwan sai ya faɗa cikin ibtila'i. Basussuka suka hau kansa, gaba ɗaya harka ta yanke. Masu kuɗaɗe suka zo, ya za a yi? Sai a ɗaga gidansa, yanzu kam za a sai da gidansa. Shikenan, makwabcinsa wannan malamin sai ya samu labari, sai ya kirawo shi. Gafarta malam, na ji labarin za ka sai da gidanka. Bai gaya masa ma cewa wai basussuka sun maka yawa da kaza da kaza ba, a'a, wannan ma ya shiga huruminsa, haka wataƙila zai ɓata masa rai. Ya ce kawai na ji labarin za ka sai da gidanka, me ke faruwa? Sai ce wallahi gashi gashi abin da ke faruwa, basussuka suka min yawa, harka ta yanke. Da haka mutane masu kuɗi sun zo sun matsa, dole ne su sai da gidana su fitar da haƙoƙinsu. Wannan malamin ya ce to da Allah ka ba su haƙuri, gobe zan kai raƙuma na kasuwa na saida, na zo na baka ka biya su haƙoƙinsu. Ya je ya tarar da masu kuɗi ya gaya musu, suka ce ai yau da gobe duk ɗaya ne. Haka nan washe gari wannan mutumin ya tura raƙumansa garke guda ya kai su kasuwa, ya sayar, ya zo ya bashi kuɗi ya biya wa'annan mutane, ya ce mu ci gaba da zamantakewa. Saboda idan na bari aka sai da gidanka a matsayinka na makwabcina, masu basussuka suka cinye wannan gidan, alhalin ina da halin da zan iya taimaka maka, to na ɓata addini na. Karatun da na yi bai yi amfani ba, arzikin da Allah ya hore min kuma na yi butulci. Ya ce mu ci gaba da zamantakewa kamar yadda muke. To wa'annan su ne wa'anda ake cewa kaga ko ba a gaya maka ba, wa'annan Allah ya ba su kyakkyawar zamantakewa. Amma a yau fa ba haka muke ba. Mun koma ɗabi'unmu kamar dabbobin daji, kamar namun daji. Wannan dabbar tana farautar wancan dabba, ita ma wancan dabba tana farautar wannan dabba. Duk wanda ta samu ɗan uwanta ba za ta raga mata ba. To haka nan muke rayuwa a yanzu. Ina rayuwar musulunci? Ina zamantakewa ta musulunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana? To don haka wajibi ne mu kula da ire-iren waɗannan halaye.
Ɗabi'u. Waɗanda suke addininmu daban-daban da addinansu, ko kuma waɗanda suke ba musulmai ba, su idan suka yi ire-iren waɗannan halayen, mun san dama ba su da ilimin kyawawan halaye da ɗabi'u. Ina za su samo ilimin? Mu ma ai Allah Maɗaukakin Sarki ne ganin damansa ya ba mu wannan ilimi. Duk yadda suka yi ƙoƙarin su kyautata zamantakewa, ba za su iya ba. To don haka ‘yan uwa, idan muka kula da waɗannan abubuwa, giba, wato yi da mutane, gulma, mutum ya kame bakinsa, annamimanci, haɗa mutum da abokinsa, ko mutum da maƙwabcinsa, ko mace da mijinta, ko mutum da ‘ya'yansa, duk waɗannan suna daga cikin manya-manyan laifuka. Idan ba mu kame daga barinsu ba, to ba za mu taɓa samun kyakkyawar zamantakewa ba. Girman kai, riya, neman suna da makamantansu, mutum ya yi ƙoƙari kyawawan ɗabi'u gaba ɗaya tattaro su, munanan ɗabi'u kuma ya yi nesa-nesa da su. To, idan muka yi haka, zai gadar wa al'ummar duniya zaman lafiya, zai gadar wa al'ummar duniya son juna. Matuƙar muka ɗabi'antu da ire-iren waɗannan ɗabi'un, duk yawan kuɗinka za ka kwanta a waje ka yi baccinka, ba wanda zai zo ya cutar da kai. Saboda mun ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u, mun gadar wa ‘ya'yanmu da ire-iren waɗannan kyawawan ɗabi'u, wa zai cutar da kai kuma? Zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Hakan kuma zai jawo wa al'umma ci gaba mai ma'ana. Ina fata an gane, yawan tattalin arziki, ƙarfin mulki, ƙarfin faɗa a ji, waɗannan abubuwan za a samar da su ne kawai, za a samo su idan aka ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u. Amma matuƙar aka bar waɗannan abubuwan, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Haka nan kuma ɗaukaka, a'a, sai dai a wannan al'ummar ta ƙara ƙasa-ƙasa. Ka faɗi magana a ji ka, alhalin kai ka siffantu da dukkan munanan ɗabi'u, kai ne ƙarya, kai ne annamimanci, kai ne riya, kai ne girman kai, ka ce kuma za ka tsaya ka gaya wa mutane magana, wai su ji wannan maganar, wa zai saurare ka? Wa zai saurare ka? Amma ba yadda za a yi ka siffantu da kyawawan ɗabi'u da halaye, a ce ka yi magana, wannan magana ta faɗi a ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki yana amfani da maganar wa'annan mutane. Allah bai hukunta abu ba, amma ire-iren waɗannan mutane idan suka yi magana, Allah ba zai bar maganar su ta faɗi a ƙasa ba. Sai Allah ya hukunta abun bisa ga abin da suka faɗa. Saboda me? Sun tsare dokokin Allah, sun tsare haƙoƙin Allah, sun ɗabi'antu da kyawawan halaye da ɗabi'u. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ɗaukaka darajarsu. To babban abin da kuma wannan abun zai gadar wa mutane shine daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki zai sa ka a aljanna saboda kyawawan halayenka da ɗabi'unka da kyakkyawar zamantakewanka da mutane. Shine babban abin da ɗan adam ke buri a rayuwarsa, ya ga bayan rayuwarsa ta duniya ya samu ya shiga aljanna, ko ba shi ba ne? To duk ɗan adam ɗin idan bai ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u ba, ya yi kyakkyawar mu'amala da ‘yan uwansa ba, ya yi kyakkyawar zamantakewa da su ba, to wannan aljanna za ta masa wahalar samu. Kamar yadda muka yi magana, wancan matar take kwana, takan kwana nafilfilu, ta wuni kuma azumi, amma daga ƙarshe da ta rasu Annabi ya ce tana cikin wuta. Duk da yawan ibadan nan. To ita fa ga abin da take yi, to ina ga shi wanda kwana bacci yake yi, abinci kuma daga Ramadana sai Ramadana yake azuminsa, sa'an nan kuma yana cutar da makwabta, ina zai tsaya shi? To Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da za mu iya taɓowa Na kyawawan halaye da ɗabi'u waɗanda addinin Musulunci ya karantar da mu. Don haka sai mu faɗakar da kawunanmu, sa'an nan kuma mu yi amfani, mu yi iya ƙoƙarinmu wurin ɗabbaƙa waɗannan ɗabi'u da halaye, abubuwan da suke marasa kyawu kuma mu guje su. Abinda muka faɗa dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wa iyyakum. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya, mu da muke nan da waɗanda ba sa nan, mazanmu da matanmu, marasa lafiyanmu waɗanda suke asibitoci ko gidaje, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye musu, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da rahama, mu ko Allah ya sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.